An dai fara gudanar da bikin ranar ciwon siga a shekara ta 1991 biyo bayan yawaitar masu ɗauke da ciwon sigar da buƙatar wayar da kan al'umma dangane da alamomi da yadda za a kare kai daga kamuwa da ciwon. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware dukkanin ranar 14 ga watan Nuwamba na kowace shekara don gangami da wayar da kan al'umma kan cutar ciwon siga. Taken na bana shine samar da ingantaccen kulawa ga masu fama da cutar. A duniya baki ɗaya, an yi hasashen cewa akwai mutane fiye da miliyan 422 da ke fama da wannan cutar ta ciwon siga. Haka kuma akan same ta ne a dukkan sassan duniya baki ɗaya, wanda masana harkokin kiwon lafiya kan bayar da shawarwari kan yadda masu lalurar za su kula da ƙa'idojin da za su samar musu da sauƙi kan cutar. Dr. Zaitun Amin ƙwararriyar likita ce daga asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, ta yi mana ƙarin haske kan wannan cuta ta ciwon siga.
Ita dai cutar ciwon siga cuta ce wadda take kasancewa a dalilin ƙarancin wata sinadari ko kwata-kwata kuma rashin wannan sinadarin wadda ake cewa insulin. To idan mutum yake ƙarancin wannan sinadarin, sai haifar masa da ciwon siga. To kuma saboda duk abin da mutum ya ci, jiki yana buƙatar siga na ƙazar-ƙazar da ayyukan da yake yi. To kuma wannan sinadarin ta take narkar da wannan sigan ta taimaka wa jiki kuma ya amfani da wannan sigan. To idan sigan nan ta yi high a jikin mutum ma matsala ne. So wannan sinadarin ita take sa sigan nan ya yi daidai. Shi yasa ƙarancinsa yake sa mutum ya haifar da ciwon siga. Alamomin mutum yana ɗauke da wannan cutar, na farko shine dai yawan fitsari. Saboda sigan nan ya taru a jikin mutum, to sai ƙoda ta yi ƙoƙarin tacewa. To daga nan kuma sai ruwa ya biyo baya, sai a ga mutum yana yawan fitsari. Daga nan kuma sai jin ishin ruwa, yawan shan ruwa, yawan fitsari. To siga ya yawa a jikin mutum, jiki ba iya amfani da wannan sigan ya yi ƙazar-ƙazar ayyukansa. To sai ku ga mutum yana yawan cin abinci, sai kuma kasala da rama. To duk dai su ne. Wata kuma cutar takan daɗe a jikin mutum ba tare da ma ya san wai yana da ita ba, sai har ta fara illa. To in ta fara illa da ido, sai mutum ya je gun likitan ido, a shi fa baya ganin sosai. Ko kuma wata ran ma hawan jini za a gano, ko wata ciwon koda, ko wata bugun zuciya, ko wata shanyewar jiki. A nan kuma idan mutum ya samu, sai a zo a ce ai an gano ma dama da ciwon siga. Dama can kila yana da cutar bai ma san yana da shi ba, sai yanzu dai haifar masa da matsala. Wato ya zama chronic kenan ko complicated. Sai a ce to gashi nan da ciwon siga.
Haka kuma Dr. Zaitun Amin ta kuma bayyana shawarwari da ya kamata masu ɗauke da wannan cuta su bi domin kare kansu.
To kare kai dai daga kamuwa da wannan cutar shine dai yawan motsa jiki da kuma kiyaye cima. Dama can wasu kan gada cutar ne, wasu kuma suna da kiba. To masu kiban akan ce musu to fa ku ɗan rage kiban nan. Samun wannan sinadarin da ta rage jikinku ya tattalinsa. Wa'anda kuma suke da gado, to su riƙa duba sigansu, suna kiyaye abin da suke ci kuma suna yawan motsa jiki. To idan ana yawan zuwa ana duba a asibiti ko mutum yana ciwon sigan nan, wadda aka ga yana tsaka-tsaki da alamun zai kamu da cutar nan, za a ce masa to ya yi gaggawa ya ɗau matakan da zai kiyaye shi daga samun wannan lalura.
Nuhu Jibrin Bala ƙwararren likita ne kan harkar cimaka daga asibitin koyarwa na Jami'ar Jos, inda ya bayyana mana hanyoyin da ya kamata masu ɗauke da wannan cuta su bi, musamman ta fuskar cimaka.
Idan muka kalla ita cutar ciwon sukari, ita kanta kalma ta sukari, muna kiransa mun ɗauke shi kamar sinadari ne wanda shi yake bawa jiki kuzari. To idan muka duba masu fama da wannan cuta, babban abin da ya kamata su yi la'akari da shi, ya kamata su kula da abubuwa guda biyu. Ya kamata su la'akari da abinci wanda yake bawa jiki kuzari, wane iri ya kamata su yi amfani da shi. Sannan ya kamata su kula da ɓangaren abinci wanda yake ɗauke da maiƙo. Saboda duba ga cewa yawan girma na jiki ko yawan maiƙo a jiki yakan haddasa cutar ciwon sukari, sannan yawan maiƙo yakan hana shi wannan sukarin a sarrafa shi a cikin jiki yanda ya kamata. Idan muka ce abinci mai kuzari, abin da ya kamata mu duba, ya kamata mu duba sinadarin abinci, abinci ne wanda yake ba wa jiki kuzari wanda jiki baya sarrafa shi nan da nan, yakan ɗan ɗau lokaci kafin a samu a sarrafa shi. Wannan yana ɗaya daga cikin abincin da ya kamata masu ciwon sukari su dinga ta'ammali. Idan muka ce nau'in abinci da jiki baya iya sarrafa shi, muna magana ne akan abinci da yake ɗauke kamar da harza ko dusa. Na ɗaya akwai ganyayyaki, Da muke amfani da su. Na biyu kuma akwai hatsinmu da muke amfani da shi na koda yaushe, kamar irin su masara, su dawa, su gero, su acca, wanda yawanci mukan surfa su ne kafin mu yi amfani da su, da su shinkafa da sauransu. Idan kuma ya kasance za ka yi amfani da abinci wanda baya da harza, to ana buƙatar kuma in za ka ci shinkafa, ana buƙatar ka haɗa ta da ganye. Sannan bugu da ƙari baya ga haka, akwai nau'ikan abinci wanda a karan kansu suna kiransu ɓangaren starch. Zan iya cewa kamar masu starch dai, ban san yadda zan saka ba, amma me jiki shi kansa baya iya sarrafa shi yanda ya kamata. Kamar yanzu muka ɗauki doya haka da dankalin Hausa, a cikinsa akwai abin da muke kira glycemic index. Yanayin yanda ake sarrafa shi yayin da ya shiga abinci, za mu ga yakan kasance ya yi ƙasa, ba ya yi sama ba. Kasancewarsa idan ya sama shine idan mutane suka yi amfani suka ci, za a yi saurin gididdiba shi a cikin jiki a samar da wannan sinadari na sukari wanda ba a buƙatar ya taru yayi yawa a cikin jini.
Akwai buƙatar al'umma masu ɗauke da wannan lalura ta ciwon siga da su kasance masu kiyaye ƙa'idoji da masana harkokin lafiya suka basu a lokuta da dama, ta yadda za su samu sauƙin wannan lalura da adadin masu ɗauke da ita ke ci gaba da ƙaruwa a faɗin duniya. Da fatan Allah ya ƙare mu da lafiya.